Mu kuma 'yan kishin ƙasa ne, mu 'yan kishin al'ummar mu ne, kuma 'yan kishin ƙasa ne. Ya za a yi al'ummar su ci gaba? Ya za a yi ƙasar mu ta ci gaba? Muka cewa ya kamata mu zo mu shiga siyasa, mu zo mu goya baya, a yi duk abin da ya kamata a yi da mu. Allah ya taimake mu kafa gwamnati, sannan kuma mu shiga cikin gwamnatin, mu taimaka ma gwamnati musamman ta fannin samun kuɗin shiga. Gwamnati ta ƙaru da mu, ta ƙara ƙaruwa da mu, amma bisa sharuɗa cewa waɗannan kuɗin da muke badawa, idan mun shiga gwamnati sai mun san yaya ake yi da su. In mun ba da, ina ake kai su? Saɓanin yanzu, in mun ba da muke kawai, ba mu san ina ake kai su ba. Za mu shiga ciki a tattara keke da keke, ba gara ba zago, a tara ma gwamnati kuɗi, mu je da kanmu mu kai kuɗin a gwamnatance, sannan kuma mu ga menene gwamnati za ta yi da abin da muka tara. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yanke shawara cewa za mu zo mu shiga siyasa, za mu nemi jama'a da muna da su sama da mutum miliyan 3 ke ƙarshen wannan tafiya tamu.
Mu a ƙungiyarmu ta Gwagwariya Masariya, ƙuri'a miliyan 2 muka ce muna son mu haɗa mu ba da gudunmuwa ga jam'iyyar APC a jihar Katsina. Kwatsam sai ga wata ƙungiya mai tawaga kusan miliyan 3. To sai na ga shikenan, mun gama aiki ai. Mu zo kawai mu zauna gindin ciyaman mai ta ɗaukar ƙuri'u muna rubucewa, shikenan mun gama samun.
Ƙungiyar sarakunan shanu, dillalai da fatake na jihar Katsina sun nuna goyon bayansu ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, da yin tafiya tare da ƙungiyar Gwagwariya Masariya. Kamar yadda shugaban ƙungiyar ya bayyana a wani taron manema labarai a ranar Litinin 26 ga watan 12 na shekarar 2022, ya ce.
Alhamdulillahi, kamar yadda ranka da yake gani nan wurin, mutanenmu ne daga kowace ƙaramar hukuma, ciyamomi na ƙananan hukumomi guda 34 da muke da su a wannan jiha, tare da shugabanni na ciyaman, sakatar da ma'aji na kowane zone guda uku da muke da shi a wannan jiha, a Funtua zone, Katsina zone da Daura zone. Ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta sarakunan shanu, dillalai da fataken shanu da ke faɗin wannan jiha tamu mai albarka ta Katsina. Kamin in tafi in bayyana ainihin abin da ya kawo mu a wurin, ya kamata in yi waiwaye adon tafiya, mu duba baya, ko in ɗan baka tarihin ita kanta wannan ƙungiya. Ita wannan ƙungiya, sama da shekara 9 muna ta ƙoƙarin yadda za mu haɗa mutanenmu, mu haɗa kai, mu zo domin mu dunƙule wuri ɗaya don mu amfani junanmu, sannan kuma in lokaci ya yi mu zo mu shiga gwamnati domin ci gabanmu da kuma na al'ummarmu. Ganin yadda ita wannan ƙungiya kanta ta koma koma baya a sauran ƙungiyoyin da muke da su a faɗin wannan jiha. Sakamakon kuma ita wannan ƙungiya, muna iya bugun gaba cewa duk faɗin wannan jiha, kai har ma da maƙota, babu ƙungiyar da ke da al'umma sama da miliyan 3, miliyan 2 zuwa 3 irin wannan ƙungiya. To ganin haka ne kuma mutane ne zunzurutun su 'yan kasuwa. Shekara 9 nan da muka yi, mu kaɗai ke sponsorin kanmu. Duk wasu abubuwa da muke yi a faɗin jihar nan, mu ke yin shi, mai taro mai sisi a zo a yi a haɗu a gabatar. To alhamdulillahi, ganin abin da ya ƙara hankali da mu abu biyu ne. Na farko, kullen da aka yi na kasuwanni na coronavirus, mun shiga cikin matsaloli ƙwarai da gaske, mun shiga cikin karayar tattalin arzikin ƙasa a fannin kasuwancinmu. Sannan na biyu kuma sai aka zo rufe kasuwanni da aka yi saboda matsala irin ta tsaro. Nan ma mun shiga cikin hali na ha'ula'i na karyewar tattalin arzikin kasuwancinmu. To ganin haka muka yi tunanin cewa yaya za a yi wannan tattalin arzikin da muka shiga da ke mu, wannan tattalin arziki ba a gare mu ba ne kaɗai, kusan duniya ne baki ɗaya. Sai muka to ya kamata akwai rawar da za mu iya takawa dangane da ainihin samun tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka, musamman mu a wannan jiha tamu mai albarka. Sai muka cewa mu kanmu a wannan ƙungiyar, duk wata ƙungiyar da ke wannan jihar, babu ƙungiyar da gwamnati ke amfana da ita irin wannan ƙungiya, babu. Saboda a wannan ƙungiya ne, mutanen wannan ƙungiya ne suke tahiya wajen ƙasa su sawo kaya, su shigo da su ƙasa. Kamun su shigo da su cikin ƙasar nan sai sun biya revenue. Idan sun zo za su shiga kasuwa sai sun biya revenue. Haka idan suka shigo kasuwanninmu da ke nan jihar, in aka saya sai an biya revenue. In za a ɗauka daga wannan kasuwa a cikin da ke cikin wannan jihar, za a fita daga zuwa wannan jihar sai an biya. Kaga kenan a duk wasu ƙungiyoyi da ke jihar nan babu ƙungiyar da ke samun gwamnati kuɗi irin tamu. To kuma sai muka kasance kuma koma baya, ba mu amfana da ainihin abubuwan da gwamnati ke amfana da mu. Sai muka to menene dalili? Sai muka a ya kamata mu zo mu shiga gwamnati a dama da mu, Mu zo mu ba da shawarwari ta yadda za a ƙara samun kuɗin, saboda mun san irin kuɗin da ake ansa in mun ɗauki kamu daga nan mun kai kudancin ƙasa. Mun san irin tsarin da suke da su a can, gwamnatocinsu da ke kudancin ƙasar nan, gwamnatocin da ke kudancin ƙasar nan, mun san irin tsarin da suke yi wajen samun kuɗin shiga a jihohinsu, saboda muke kai kayan, kuma kuɗin da muke kayan da muke kaiwa, rabin da ake ansa a hannun ake ansa. Sai muka ga to ya sha bamban da yanda mu nan muke yi. Arzikin namu ne a nan, amma ko masu cin arzikin, gwamnati da ke cin arzikin, ba gwamnatin da ke nan ke cin arzikin ba. A'a, nan ake saye a kai wani wuri, can inda ake kaiwa su ke cin arzikin abin namu. Mu kuma 'yan kishin ƙasa ne, mu 'yan kishin al'ummar mu ne, kuma 'yan kishin ƙasa ne. Ya za a yi al'ummar su ci gaba? Ya za a yi ƙasar mu ta ci gaba? Muka cewa ya kamata mu zo mu shiga siyasa, mu zo mu goya baya, a yi duk abin da ya kamata a yi da mu. Allah ya taimake mu kafa gwamnati, sannan kuma mu shiga cikin gwamnatin, mu taimaka ma gwamnati, musamman ta fannin samun kuɗin shiga. Gwamnati ta ƙaru da mu, ta ƙara ƙaruwa da mu, amma bisa sharuɗa cewa waɗannan kuɗin da muke badawa, idan mun shiga gwamnati sai mun san yaya ake yi da su. In mun ba da, ina ake kai su? Saɓanin yanzu in mun ba da muke kawai, ba mu san ina ake kai su ba. Za mu shiga ciki a tattara keke da keke, ba gara ba zago, a tara ma gwamnati kuɗi, mu je da kanmu mu kai kuɗin a gwamnatance, sannan kuma mu ga menene gwamnati za ta yi da abin da muka tara. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yanke shawara cewa za mu zo mu shiga siyasa, za mu nemi jama'a da muna da su sama da mutum miliyan 3 ke ƙarshen wannan tafiya tamu. Da haka mu lalle alhaƙiƙa siyasa ba a yin ta ba mutane, siyasa ta mutane ce. To kuma mu alhamdulillahi muna ƙalubalantar duk wata ƙungiya da ke haɗin wannan jihar ta fito da mutanenta kamar yadda mu za mu fito da mutanenmu, ko kuma kamar yadda muke fito da mutanenmu. Kamin mu wannan taron na yau, wanda wannan taro shine na ƙarshe, muna alƙiblar mu, mun nuna inda muka dosa. Kamin mu wannan, ƙananan hukumomin 33, babu ƙananan hukuma da mu je ba, muka tara al'ummar mu, muka wayar mata da kai, muka nuna mata mahimmancin ta taho, su taho mu shiga siyasa, a dama da mu a siyasan can. Bayan mun gama da ƙananan hukumomi 33, sai kuma muka yanke shawarar cewa kowane zone mu tara al'ummar mu a zone, a headquarters da ke zone ɗin. Mun yi taro na farko a Funtua zone, mun tara al'ummar mu, mun yi musu bayani, mun ƙara jawo hankalin su a taho a haɗa kai, a taho kuma a shiga siyasa. In an shiga siyasa kuma an zaɓi ya zo, a zo a yi zaɓe. Kuma muka ce masu muna nan muna nazari cewa in Allah ya yarda a cikin 'yan takararmu guda uku na gwamna, wane ne za mu zaɓa? Sai mun gama nazari, mun duba quality, cancanta da kuma tsoron Allah da amana, sannan za mu fito ko mu jama'a bayani akan wannan. Mun yi wannan irin wannan taro a Funtua zone, muka zo muka yi a Katsina zone, sannan muka wuce Daura zone muka yi shi. Al'umma duk sun san wannan.
Daga bisani shugaban ƙungiyar Gwagwariya Masariya Dr. Abubakar Tsanni Soja shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Hakika na gaya ma mai girma Gwagware, yanzu haka muna kaita na yanke na taho. Kuma ina ba da haƙuri na lokacin da muka ɗauka. Na manta ashe yau muna ƙaddamar da wata gidauniyar ginin makaranta a ƙauyenmu, kuma ni ne chief launcher. Kun ga wannan lokaci da ƙuri'a ke tsada, ba a wasa da akwati. Sai da na gudu na je na kammala, da mun sa ƙarfe 11 zuwa 12. To amma dai ni ta ƙoƙari in ga cewa ba mu ɓata dogon lokaci ba saboda yanayin wurare, ina ba da haƙuri. Samun irin wannan ƙungiya a wannan lokaci ba ƙarama ba ce, musamman ganin wannan lokaci na neman ƙuri'a, ƙuri'a kuma da talaka ya san 'yancin kanshi. Wannan lokaci ne da APC take neman ƙuri'a dunƙule. Kira da zan yi ma ciyaman da al'ummar shi, roƙon da muke, duk inda mutanenku suke ko mutanenmu suke, tun da yanzu duk namu ne. Don Allah, don Annabi, su yi mana APC sak. Kada su yi raɓe-raɓe, ko ba su son ɗan takara, su yi haƙuri. Su yi shi domin Gwagwaren, su yi shi don mai girma gwamna, su yi shi don albarkacin jam'iyyar APC. Muna alfahari da mai girma gwamnan mu, wanda dalilin shi ne muka yi ƙungiyar Masariya a jihar Katsina. Ganin irin ƙoƙarin da ya yi da kuma yake yi har yanzu a jihar Katsina, Tarihi bai taɓa nuna mamu gwamna wanda ke cikin jama'a shi ya ba da dama a gan shi a sadda yake so, yake ganin mutane, yake zuwa ɗaurin aure da jana'iza ga kamar ga Gwamna Aminu Bello Masari. Duk inda ka gayyace shi za ka gan shi ya je. Hanyoyi, in ka shiga lunguna za ka ga hanyoyi da yawa. Ko yanzu muna bi ta wasu da za mu je Uban Doma, 'Yan Doma. Na ga abubuwan da aka yi, makarantu an gyara, wasu an giggina. Ba ƙaramin ƙoƙari ba, Allah ya saka mashi da alheri. To gari irin wannan muka ce to mu kuma mu ɗauko Gwagwariya kuma mu ɗora, mu ci gaba daga inda mai girma gwamnan Masari a Masariya ya ci gaba, ya tsaya, Gwagware kuma ya ci gaba daga wannan wuri don ci gaban al'umma. Ciyaman ya yi maganganu kuma ya kawo dalilai masu kyau, masu ƙarfi, wanda kowa ya gansu ya san mai girma Gwagwaren Katsina abu ne daga Allah, Allah ya kawo shi. Mun zagaya Daura Zone gaba ɗaya, duk inda muka je jama'a hitowa suke suna amsar mu da jin daɗi da shewa da annashuwa. Yau haka muna Kaita, mutanen Kaita sun fito kwansu da kwarkwatarsu sun amshe mu. Na tabbata, na yi imani da yadda Allah da izinin shi, idan Gwagware ya zama gwamnan jihar Katsina, wallahi za a samu ci gaba ba ƙarami ba.
Daga ƙarshe shugabannin ƙungiyar Gwagwariya Masariya ya tabbatar da sanya huluna ga shugabannin ƙungiyar ta sarakunan shanu, wanda shine shaidar amincewa sun karɓi tafiyar. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.